Ne ba. يحلفون لكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يهدى لا فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله، والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
An fassara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na'am.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ake wa lakabi da Umar Dan Khattab, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, wacce take nan Utako, birnin tarayya Abuja, a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, idan na riƙe, yau mana 22 daidai ne kuma ga watan 2, shekara ta 2026. Jiya ba yi tafsiri ba saboda zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a nan birnin tarayya Abuja, wanda ya jawo aka sa dokar zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma. Ya kamata a ce jiya da muka tashi daga tafsiri mun ba da sanarwa. To har shekarar jiya ya kamata a ce mun ba da sanarwa. To amma har muka tashi daga tafsiri din ba mu yi matsaya akan cewa ba za a yi tafsirin ba. Sai lokacin da muka zo sallar tarawihi, sai yan suka kawo shawara, la'akari da mafi yawan masallatai na Abuja duka sun janye tafsiri da za a yi jiya. Sai muka ga bai kamata mu zama saniyar ware ba. Inna ma ya akulu zibu min al-ghanam al-qasiya. Bisa wannan sai aka ba da sanarwa a wajen sallar isha da sallar tarawihi cewa babu karatu jiya. Sannan aka ƙara ba da sanarwa jiya da la'asar. To amma yan uwa da dama duka wannan sanarwa ba ta riske su ba. Labari ya sami ni ta hanya ingantacciya, jama'a da dama sun zo nan masallaci domin sauraron tafsiri. Sai da suka yi so suka samu labarin cewa babu tafsiri a jiya. To waɗannan gaskiya sun cancanci a ba su haƙuri.
Domin ya kamata a ce an sanar da su. Amma dai ina da kyakkyawan zaton in Allah ya yarda, zuwan da suka yi da komawar da suka yi da zaman da suka yi, in Allah da duka a cikin lada suke. Allah ya gafarta mana. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Na'am, yau kan muna 4 ga Ramadan ne kuma muna 5 ga Ramadan? Yau muna 5 ne. Ya arhamar rahimi, yau 5 ga watan Ramadan. Akwai Abubakar Dalhatu. Abubakar Dalhatu ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi daga kowace irin musifa. Allah ka tsare masa iyalansa da zuri'arsa. Ka tsare masa mutuncinsa. Kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsa. Hanyar da yake bi ya samo ta halal ya taimaki al'umma har yake taimakon marayu, Allah ka ƙara buɗa mashi. Da nimmo da shi duka, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Akwai Sani Muhammad, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi zuri'arsa albarka. Idan iyayensa na raye, Allah ka gafarta musu, ka musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai Bello Sabon Birni, ina jin wannan Bagobiri ne, dan uwan yar tasha. Alhaji Bello Sabon Birni ya aiko mana da gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka masa albarka. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama kuma a gare shi. Allah ka kula da 'ya'yansa lokacin da 'ya'yansa za su zama marayu. Idan iyayensa na raye, Allah ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka sa suna aljanna. Akwai Fatima Mustapha. Fatima Mustapha ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Fatima Mustapha, Allah ya miki albarka. Idan kina da 'ya'ya, Allah ya musu. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka. In baki da miji, Allah ya baki mai albarka. Kuma kada Allah ya bari muguwar kishiya ta shiga cikin gidanki. Duk wata criminal da ke zuwa gidan boka, kar Allah ya bata sa'a ta aure mijinki. Idan mijinki ya ganta, Allah ya sa ya ganta baki kirin kan ba tukunya matsiyaciya. Wai me yasa suka zo suna rantsuwa suna ba da uzuri ne? Allah ya ce ya halifuna lakum litardaw anhum. Suna rantse muku ne don ku yarda da su, ku ɗauka su ma mutanen kirki ne. Shi yasa suka lallaba suna ba da me? Suna ba da uzuri. Allah ya ce ta ku saurara ku ji. Fa in tardaw anhum, idan ku kun yarda da su, to fa inna Allah, ku sani lalle shi Allah, la yarda anil qawmil fasiqina, har abada bai yarda da mutane fasikai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ana aikin addini sun ƙi su participating. Babban musifa ce ana aikin addini, kana da damar da zaka ba da gudunmuwa, kana da damar da zaka yi participating, ka ƙi yadda, ka koma gefe ka ce kai bai shafe ka ba. Alama ce daga alamar munafurci. Su sahabbai ba musifa a wajensu kamar za a je jihadi a ce ba za a je da su ba. Su a wurinsu musifa kenan. Mu kuma yanzu ana aikin addini mutum ya noke ya A faɗa mu yanzu ranar da ake tafsiri a garin na Abuja, Allah kaɗai san iyakansu.
Noke.
Wanda yana zaune a gida kawai yana kallon Arewa 24, ya kasa tashi ya je inda zai saurari tafsirin Alkur'ani mai girma. Yanzu kana ji irin wannan annabi zai je jihadi? In zamanin annabi ya zo, zai bi annabi a je a jihadi? Yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske. Abu Mihjan sahabi ne, ya taɓa shan giya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masa hukunci. Haka zamanin sai na Abubakar, haka zamanin sai na Umar. Amma har da kuskuren da yake aikatawa da laifin da yake aikatawa, ya yarda cewa al'amalu liddin mas'uliyatul jami'a, yi wa addini aiki mas'uliya ce da ke kan kowa ba har da shi. Da za a je yaƙin Qadisiyya, sai na Umar ya tada runduna half time, ya ɗan zagaya wani wuri haka, Ya ga ana sai da abar, sai sake kwankwada. Sai ga sojan musulunci a zo da shi gaban khalifa, wato gaban komanda Sa'ad bin Abi Waqqas, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa? Yana raba hanya, ga takobi a hannu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sojan musulunci a fagen daga? Ce to wannan hukuncinsa na farko a je a ɗaure shi, ba za a yi yaƙin da shi ba, an gama yaƙin a zuwa hukunta shi. Aka je aka ɗaure shi. Amma daga inda ake ɗaure shi yana hange fagen daga, yana ganin abin da ke faruwa, yana ganin ana yaƙi, kuma daidai lokacin kafirai Farisawa, Iranawa sun samu lago, sai kashe musulmi ake. Ta kai ga an fara koro musulmai, sun fara ja da baya. Abu Mihjan ya jijjiga, ya jijjiga, ya fincike sarƙa, abu ya gagara. Ai sai rinka ihu. Wurin bai da nisa da inda matan Sa'adu bin Waqas, Abi Waqas take. Ta ji ihu yayi wa, ta zo, mai ke faruwa? Aka ce wani soja ne ya laifi aka daure shi. Ta zo ta ce, soja lafiya? Ya ce alhamdulillah, na haɗa ki da girman Allah, ki kwance in shiga yaƙi da ni. Ta ce an karɓe dokin ka, an karɓe takobin ka, za ka kai yaƙi? Ya ce to ai shi kwamandan bai da lafiya, daga zo ke ba da umarni, dokin sai na nan, ki ba a dokin shi, shi mijin naki, ki ban aran takobinsa in shiga a jihadi da ni. Idan an kashe ni kan ba shi kenan kun huta da ɗan giyan ba, an zauna lafiya. Ya ce har kuma ba a kashe ni ba, na miki alkawari ni da kaina zan zo in ɗaura kaina a nan a inda aka ɗaure ni. Ya ce kuma ke kin sani giya kan ina sha, amma da in karya alkawari ƙara in mutu. Giya kan yana sha, amma da yi alkawari ya saba, ƙara ya yi mai ƙara ya mutu, ba zai yi saba alkawari ba. Kawai sai ta ji ta gamsu, abin garbaci ba da shawara da kowa ba, ta ce a kwance shi. Ta ɗauko dokin kwamanda ta bashi, ta ɗauko takobin ta bashi, ta ce maza je ka yi jihadi da kai. Sai ga wani sabon birnin soja ya sake dawowa cikin fagen daga. Malamai suka ce yana yaƙi ne na mai neman shahada, ba na mai a gama yaƙi a raba gari ba tare da shi ba. Wallahi ba a daɗe ba, saboda ƙwarewar wannan soja da jarumtakarsa, sai ga fagen daga ya canja, musulmai sun fara kora arna a wannan lokaci. Kai kamin ka ankara wuri ya yamutse, ya rikice, abu ya juya, yanzu kafirai ake kora. Kwamanda daga inda yake can kan tudu yana ganin abin da yake faruwa, ya ce wani irin soja ne haka, wani bakon soja muka samu, shi kadai ya canja fagen daga gaba ɗaya shi. Ya sake dubawa, ya sake dubawa, ya ce ad-darbu darbu Abi Mihjan wal karru karrul barqa. Ya ce kai saran, kai harin da kai saran, ya ce irin Abu Mihjan ne. Tsallan dokin kuma irin na godiya ta ce balka, amma Abu Mihjan yana ɗaure, balka na ɗaure, to wane ne wannan? Ashe bai san baya ta haihu ba. Ba da ba cikin taimakon Allah, Allah ya ba musulunci nasara. Sai ga Abu Mihjan an zo da shi a gaban komanda, zai koma je ɗaura kansa. Komanda ya kalle shi ya ce zuka Allah ya maka irin wannan baiwa, amma duk da wannan baiwa da Allah ya maka ka je kana shan giya. Kun san me Abu Mihjan ya faɗa? Ya ce da ka taka ji komanda, na sha giya zamanin Annabi an mun haddi, na taɓa sha a zamanin sai da Abubakar an mun haddi, har yanzu kalifancin sai na Umar, amma tun da nake ba a taɓa bin hukunci da hukuncin ya mun zafi a raina ba, na ji ƙara a kashe ni da wannan hukunci.
Kamar yadda za a ce ana jihadi ina kallo, amma ni an ɗaure ni an ce ba zan shiga aidani ba. Ya ce kuma wallahi na yi maka alƙawari, na yi wa Allah alƙawari, in dai giya ita za ta sa ana aikin addini ya hana ni shiga, Allah ya tsine mata albarka, na tuba na daina shanta daga nan har kiyama. Ku kalli yadda sahabbai ke kallon aikin addini. Mu da yanzu kowa aikin addini bai shafe shi ba. Kaga mutum mai arziki, kaga ɗan boko ko ɗan siyasa, ba abin da Allah bai bashi ba. Amma an zana maganar malaria za a aure da ita, ce to malaria ce za a aure, eh to kun san wannan aikin ake yin izala ne. Idan ka biyo ta ina ta ina za ka ga wani farin masallaci. Nan ba aikin shi ba ne, ba layin shi ba ne wannan. To kun san ita duniya ko ina layi layi ne, to mu nan ba layin mu ba ne. Layin ka nan ko sai ya kai ka wutar jahannama in Allah ya yarda. Shi yasa Allah ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin.
lakum la yarda
Saboda yan uwa ɗalibai, ita kalmar fasiki kalma ce ta larabci, ma'anar da take bayarwa shine wanda ya fita daga umarni, wanda ya fita daga umarni. Amma abin da zai baku mamaki shine kamin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da wannan kalmar Balarabe ya ce, amma Larabawa ba su cika amfani da kalmar ba. Saboda haka kalmar ba sananniya ba ce a tsakanin Larabawa. Shi yasa idan ka bi waƙe-waƙen Larabawa da rubuce-rubucen su kamin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ci baƙan wuya kamin ka samu wanda ya taɓa amfani da kalmar. Amma bayan zuwan addinin musulunci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga kalmar ta zo a cikin Alƙur'ani. Ba ta zo a cikin Alƙur'ani zai baka mamaki ba, irin yadda ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma din. Ya za ka gane wannan? Wani wurin za ka ga ta zo a jam'u muzakkar salim, wato wanda zai zama majarurun bilya'i ko ya zama mansurun bilya, kamar yadda yake a cikin wannan ayar, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Ha?
Na'am.
Me yasa aka ce anil qawmil fasiqin ba ce anil qawmil fasiquna ba? Saboda an samu harafin jarra a baya. Shi ko jam'u muzakkar salim ana masa jarra da menene?
Ya'un wa nun.
Bil kasri niyabatan, za masa abin nan bil ya'i niyabatan anil kasri li'annahu jam'u muzakkar salim. Yadda kaga ya zo a nan, haka ma idan ya zo a matsayin nasaba za a mashi, nan ma yunsabu bil ya'i niyabatan anil fathati. To zaka ga ya zo da irin wannan siga din. Allah rama surun.
كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Kar salim. Ana rama.
Na'am.
Wani wurin kuma sai ta zo ishtiqaqi ta sai zo a matsayin fi'ili.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Sai ta zo a matsayin wato ismul fa'il. Allah ya ce afaman kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Na'am, ita ce kalmar ko?
Na'am.
To wani kuma za ta zo wato a matsayin fi'ili madi, amma sai zama muttasilin bi wawil jama'a.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار.
Kun ga wa amma allazina fasaqu, ita ce kalmar ko?
Eh.
Sai dai ta sadu da me? Ta sadu da wawul jama'a. To je ka suratul Isra'i, wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Full stop, full stop, full stop. Amarna mutrafiya fa fasaqu.
Fiha.
Kalma ce ko ba ita bace?
Ita ce.
Sai dai a nan gurin ta sadu da me? Ta sadu da wawul jama'a ko?
Na'am.
To wani kuma ana ramma sai ta zo a matsayin wato masdari.
Na'am.
Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. أولئك هم الراشدون.
Kun ga nan wurin sai aka ce wal fusuqa, masdar ne na me? Na har yanzu wancan kalmar ko? To ana rama a cikin suratul an'am.
Na'am.
Sai kuma Allah madaukin sarki sai kawo ta da wata siga: wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi.
وما لكم ألا
Wala ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi.
ولا تأكلوا مما
Wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi wa innahu
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله على ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه
la fisqa. Na'am, nan ma ta zo a matsayin sai ta zo da tasrifi iri daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan kalmomin tana daga cikin kalmomin da suke nuna maka mu'ujiza ta Alkur'ani mai girma min haisul luga, ta fuskar ɓangaren luga ta Larabci. Wanda zai ce duk bayanan da aka yi ban gane ba, kar ka damu, dama ba saboda kai aka yi ba, saboda ɗaliban ilimi aka yi. Da ka ji baka gane ba, baka da matsala, dama karatu bai shafe ka ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. To karanta mana aya ta gaba, ana rabba muna suratul Tauba.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله. والله عليم حكيم.
Allah madaukin sarki ya ce al'arabu ai sukkanul badiya, mutanen ƙauye. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka ce Larabawan ƙauye. Allah ya ce ashaddu kufra, su suka fi tsananin kafirci inji Allah, wa nifaqan, su suka fi tsananin munafurci. Suwa? Mutanen ƙauye. Yo ai ko yanzu kana so ka kafirci yana tafiya da kafarsa, ka je ina? Ka je ƙauye. In kana so ka munafurci na tafiya da kafarsa, ka je ina? Ka je ƙauye. Me yasa a ƙauye aka fi samun kafirci ya samu gindin zama? Saboda mutanen ƙauye babu majalisai da yawa na karantar da addini, sai zama da jahilci ya samu zama ina? Ya fi zama a ƙauye. Farfesa Abdullahi Salih Pakistan sun taɓa zuwa wa'azi wani ƙauye. Cikin wa'azin sai wani mai wa'azi ya magana a kan wankan janaba. Sai wata tsohuwa ta zo ta ce tana tambaya. Sai mai tambaye ki? Ta ce na ji ai magana akan wani wanka, wai shi wankan jaraba. Aka ce ai ba wankan jaraba sunan shi ba. Wanka mai sunan shi? Wankan janaba. Ta ce eh shi. Baki san wankan janaba ba? Ta ce ba ta sani ba. Iya kin taɓa aure? Ta ce ina da 'ya'ya har da jikoki, amma ba ta san wankan janaba. Aka ce sai wani irin wanka kika sani? Ta ce wankan amarya. Ya ake wankan amarya? Shi ne kamin aka yi amarya ɗakin ta. Ita ce ƙungiyar da aka samu babu ƙauye ko branch inda ba ta da wakilci. Yadda ka gana wa'azi a mataki na ƙasa, haka ake a mataki na jiha, haka ake a mataki na ƙananan hukumomi, local government, haka ake a mataki na mai ward ward da gunduma gunduma. Wallahi ba abin da ke bani sha'awa duk sanda zan je Gombe kamar na samu za a je wani lungu, wani ƙauye wa'azi. Ba abin da ke ban sha'awa kamar wannan. Kuma idan har ina da lafiya sai an je wa'azi tare da ni. A duk gayyata da ake mu, ba gayyata da nake ɗaukar ta da muhimmanci da girma kamar a gayyacen a wurin lungu ƙauye. Kar ku gama a gari da babbar riga ku ɗauka wai A gari muke zaune kawai kamar ɗan Kala Kato. Kawai kana kwance a gida a cikin studio ka kana ta iya shege. Ba haka ba ne. Mun je wa'azi wani gari a cikin jihar Zamfara, Kwarin Ganuwa, kamar yana cikin ƙasar Tsafe, wani abu kama da haka. Ƙauye ne, lungu ne. Shugabannin Tsafe da suka zo, limamin Tsafe ya ce, malam, ya ce na yi mamaki. Na ce mamakin me? Ya ce yadda mutane suka cika garin nan jin kaza za ka yi wa'azi. Babu hatsari kamar yawo wannan area. Ya ce wanda ya nuna ƙarfin addini, banda addini ba mai iya tara al'umma a wannan garin a wannan daren. An yi wa'azi an tashi har wajen 12 dare. Bayan tashi daga wa'azin sai aka ce, malam, ba za mu bari ka kwana a garin nan ba, za mu wuce da kai Gusau ka kwana cikin daren. Na ce shi ke da kuka san tsare-tsaren ku. Dalilin ana rama Nasiru Gwando aka ɗauke mu muka kama hanya aka kai mu Gusau. Mun shiga Gusau dare ya yi sosai, dan kamin ɓangare ma ya kai wajen ƙarfe 1. Cikin dare irin wajen ƙarfe 3 sai kidnapper suka zo gidan da aka sauke ni, suka yi awon gaba da mai gidan da duk wanda suka samu a gidan. An tsallake rijiya ta gaba ko ta baya? Washe gari za mu wa'azi ne a wani gari da ake cewa Birnin Tsaba, wani ƙauye ne. Abin nan ana rama dan ba ne ce wajen su ya san area. Eh, wace wajen Birnin Magaji. Muka je aka yi wa'azi, aka tashi wajen 12 dare. Sai muka yi lissafi ne da ana rama, washe gari za mu je mu yi wa'azi ne a wani gari da ake cewa Shagunu. Ita kuma Shagunu daga ita sai ruwa sai Benin Republic. Najeriya kan kamata. Babu yadda za a yi mu kwana a Birnin Tsaba, duk sabakon da za mu iya samun wa'azi a ranar a Shagunu ba zai yi ba. Ana rama ya ce min ba zai yi ba, ba mai samu. Na ce haka ne mu kama hanya cikin daren da mu je mu kwana a Gusau. Aka ce ai wannan hanyar a irin wannan lokacin da wuya mutum ya wuce ba ɗauke shi ba. Na ce to sai ku tada da kuɗin karɓo fansa, amma wallahi sai mun tafi. Allah ya gafarta wa Sheikh Abubakar Giro. Ko nan da na ba da wannan labarin a garin Birnin Kebbi, ran da aka kaddamar da littafi na tarihin Malam Abubakar Giro. Ina nuna irin ƙaunar da Malam Giro yake mun kamin Allah karɓi rayuwar shi. Malam Giro da Sarkin Tsaba suka zo suka juyi duniyar nan. Na ce wallahi wa'azin nan na Shagunu ba zai kare ba. Mutanen nan ya kai sau nawa suna so mu je, muna musu alƙawari aikace aikace na ƙungiya na national da ya taso da zai hana mu daman zuwa, wannan karan kan sai mun ci. Ba zai yi duk dajin nan sun gayyace shi ba. Aka ce to bari a je a nemo yan mai sunansu, ba ya sa kai ba, ba vigilante kato da gora ba, su ma suna da su ba 'yan sanda ba. A su yawa civil defense, akwai yan civil defense a gari. Aka ce bari a samu yan civil defense raka mu. Aka je da kira aka samu guda uku kuma ba mai bindiga a cikin su. Na ce wayan nan suka raga mu an ƙara yawan casualty ne. Na ce ana raba ya ce tashi mu kama hanya. Malam Abubakar Giro ya kwanta, sai aka ce ai ga da zan tafi. Sai ya taso ya ce wallahi ba zai kwanta ba. Aka ce menene? Ya ce sai dai mu tafi tare da shi, in za a ɗauke mu a ɗauke mu duka, in za a bar mu a bar mu duka. Wallahi haka Malam Giro ya taso. Zuwa wajen ƙarfe 2 da wani abu zuwa 3 na dare muka shiga garin Gusau. Muka kwana. Washe gari da safe muka kama hanya, muka dausa, muka je Gwandu. A nan muka tsaya muka ɗan ci abinci. Daga nan aka wuce. Wannan mummunan hanya ba a yi ta ba lokacin, hanyar da ke tsakanin abin da daga Jega, Saran Dosa, Mai Yama, Koko, Yawuri.
Hanya ce za ka ɗauka hanyar tafiya aljanna ce saboda tsabar gargararta. Ka san ba hanya mai rikici kamar hanyar tafiya aljanna. Haka muka zo muka daki wannan hanyar, muka je Yawuri, muka wuce bakin ruwa, da mu da mota mu duka aka ɗauka aka sa a cikin kwale-kwale a feri, wani jirgin ruwa da yake tsallakawa da motoci da mashina da mutane. Aka tsallaka da mu, muka wuce muka je wani gari Agwara. Daga nan hanya ta ƙare, muka fara shiga daji. Wallahi mu ne ba mu shiga cikin garin Shaguru ba sai ƙarfe 8 na dare. Aka kai mu, muka yi sallah, muka ci abinci. Filin wa'azi za ka ɗauka duniya ce za ta tashi. Duk jama'a da ke cikin dazuzzukan nan da tocila sun ratso daji, an taru kamar duniya za ta tashi. Na ce, Alaramma, me za mu gaya wa Allah waɗannan mutane a cikin dajin nan su taru ba mu zo musu wa'azi ba? Muka yi wa'azi, aka tashi wajen ƙarfe 12 na dare. To washe gari kuma ina da wa'azi ne a wani gari Madawa a cikin ƙasar Nijar. Idan na kwana a wannan gari, shi ma can gari ba za a samu wa'azin ba. Bayan an gama, na ce wa sarkin Shaguru cewa ba za mu kwana a garin nan ba, za mu wuce. Sarki ya ce ba zai yiwu ba. Sarki ya tara hakimansa gaba ɗaya. Wallahi ya sauko daga kan kujera ƙasa, ya ce, Malam Kabir, ina roƙonka ka tsaya ka kwana a garina, zai zame min tarihin da zan yi alfahari da shi har abada, ka taɓa kwana a garina. Na ce, mai martaba sarki ya ce, kuma sannan hanyar nan tana da matsala. Na ce, mai martaba sarki ya ce, na ce, bari na maka bayani, in ka amince na yadda zan kwana. Na ce, jiyawar haka muna birnin Tsaba a jihar Zamfara. Muka yi lissafi idan muka kwana wannan wa'azin da aka yi ba za a yi shi ba. Sarkin birnin Tsaba babu yadda bai yi ba, na ce yi haƙuri. Muka zo muka kwana a Gusau. Shi yasa yanzu muka samu damar isowa nan muka zo muka yi wa'azi. Garin da za mu je gobe, matuƙar muka kwana a nan gurin ba za su samu wa'azi ba. In ka idan mun je lahira gaban Allah za ka gaya wa Allah cewa kai ka hana, to na yadda zan kwana. Sarki ya shiru ya ce wallahi ba zan iya ɗaukar wannan gaban Allah ba. Na ce to yi addu'a Allah ya tsare mu. Daga nan muka taso, daji ne ake ratsawa. Sai da muka zo wani gari da ake cewa Agwara. A nan aka kai asuba ta yi. A nan muka tsaya muka sallah asuba. Bayan mun sallah asuba an ɗan kammala azkar, muka sake tasowa, aka zo bakin ruwa, aka sake tsallakawa da mu da motar mu, muka kamo hanya. Mun iso Gwandu wajen ƙarfe 2 da wani abu zuwa 3 na rana. A nan muka ci abincin rana, sannan muka tashi muka wuce Madawa. Mun shiga Madawa ƙarfe 10 na dare, muka shiga garin Madawa. Saboda haka daga inda aka taro mu filin wa'azi aka wuce tare da mu. Filin wa'azi da aka wuce tare da mu ɗin nan, kamin a yi program a gama a tashi ƙarfe 1, ba wanda ya ci abinci a cikin mu. Sannan aka wuce da mu nema mana masauki. Kan aka yi wa masauki ƙarfe 2, ka sha wannan wahala, ina kai ina iya cin abinci. Sai mutane suka zo suka ce suna roƙon mu da safe a yi wa'azin mata. Na ce Alaramma, gobe ina muke da program? Ya ce Birnin Kebbi a Najeriya. Na ce idan muka yi wa'azin mata za mu iya samun wa'azin Birnin Kebbi? Ya ce eh. Na ce a je a sa wa'azin mata. Ba mu bar garin ba sai ƙarfe 2 zuwa 3. Kafin mu je mu shiga Birnin Kebbi wajen ƙarfe 9 na dare. Dazuzzukan nan suna da buƙatar a je a ilmantar da su, a karantar da su. Kuma can ɗin in ka je sai ka samu wakilan Izala da 'yan agaji da suna da'awa suna karantarwa. Ku faɗa min ƙungiyar da Allah ya wa albarka kamar wannan.
Ina da wani.
Amma da haka wani nan amore a cikin gari. Shi ya ɗauka yau da ya ganka cikin gari ya ji kwana biyu ba kaɗan, bai san inda kake ba. Ya ɗauka kana Hilton ne kana hutawa. To ƙauyawa da suka yi nisa da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi nisa da karantarwa, wannan yasa kafirci da munafurci ya zama yayi yawa a wurin. Sannan da ƙarancin wayewa, da ƙarancin wayewa. Sai Allah ya ce wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Sannan su suka fi cancanta ya zama ba su san hukunce-hukunce na shari'a Da dokoki da Allah ya saukar wa manzansa ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wallahu Alimun hakim.
Alimun hakim.
Lalle Allah mai ilimi ne, sannan kuma Allah madaukin sarki mai hikima ne. Allah ka gafarta mana. Irin ayoyi da Allah yake gwada mana a wajen da'awa da shiga dazuzzuka, banda Allah da ya halicce mu babu wanda ya san iyakarsu. Wallahi an taɓa yin sati 4 a jere, duk sati sai 'yan fashi sun tare mu a hanya. Sati 4 a jere, duk sati. A wannan sati 4 an tare musu huɗu. Amma Allah madaukin sarki ya tsallakar da mu, kuma mu zo a ci gaba da mai, a ci gaba da yin wa'azi. Malam Hassan Said zai tafi tafsiri Kano, Allah ka gafarta mashi. Ya samu yan fashi, ana fashi da bala'i akan hanya, aka zo aka tare shi, aka leƙo aka gan shi da babban riga, ga rawani, ga wani littafi a hannunsa. Aka ce Allah gafarta mana, da Allah kai ne Malam Ibrahim ba mai shinkafa? Ya ce ba ni ba ne, shi addu'a yana ta addu'a. Aka je a kwantar da su. Ɗaya daga cikin fashi ya zagaye ce malam ka taya mu addu'a, Allah ya canja mana sana'a. To yanzu malam ya samu ƙofa, sai na fara yi sai na fara yin wa'azi da dawa gaba. Yau tambaya ta nawa? Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu.
Na da yan uwa.
Da nai waɗan Kala Kato ya ansa, za mu mata ɗauraya mu je ya ansa daidai ko dai ƙato ya haka sace kawai da Kala Kato. Na ce ‘yan Kala Kato, idan za ku ci kifi, yankawa kuke ko haka kuke dafa ku ci? Idan kifi ya mutu ba yanka ba, cinye shi kuke yi ko jefarwa kuke? Idan kuka ce haka kuke cin kifi ba yankawa kuke yi ba, to muna da buƙatar ku gwada mana inda a Ƙur'ani mai girma aka ce kifi a ci ba tare da an yanka ba. Domin inda muka ga halaccin a ci kifi ba a yanka ba shine a hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa daman. An haramta mana cin mushe biyu da jini guda biyu. Mushen da na farko shine kifi, ko ya mutu an halatta mana mu cinye kayan mu, ba sai mun yanka ba. In yana da rai ma mu jefa shi tukunya kawai, ya rage nashi. Amma ina so ku gwada mu a Qur'ani inda aka ce a ci kifi ba sai an yanka ba. Ya ce wannan ai ga yana a Qur'ani karara. Jiran gala gata. Ce ga yana a fili a Qur'ani mai girma. Rashin karatu ne, ba su yi karatu ba. Ya ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sakara da kumul bahara wa tara fulka mawakira fi wa litabtagu.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله.
Shine wa huwa alladhi sakkara al-bahara. Sai Allah ya ce litakulu minhu lahaman tariyan, domin ku ci kifi. Abu na farko Allah ya ce sakkara al-bahara, ya hore kogi. To tunda an ce kogin na an riga an hore shi, duk abin da aka kamo a cikinsa za a ci halal ne, ba sai an yanka ba. Abu na biyu an ce litakulu minhu lahaman, domin ku ci nama. Tunda kawai kai tsaye aka kira shi da me? Nama. Wannan ya nuna ba sai an yanka ba, za a ci. Abu na uku kuma sai aka ce ɗariyan, Kifi ne kawai Allah ya ce masa kalma da kalma yadda ya ansa tambayar.
Na'am.
Saboda adalci ne na Islam. Sai ce sannan na yi magana akan fara, tunda an ce maitata ne. Ita fara ai ba ta da jini, abin da ke da jini ne ake yankawa. To tunda ba ta da jini, ba ta da wannan damin masfu da yake fesuwa idan za a yanka, to ita ba wai saboda hadisin da muka karanta ba ne yasa za a ci, dama ita haka take. Tunda ba wanda su da hujjojin da ɗan Kala Kato ya kawo. To bari mu duba tambayar tashi, bari mu duba tambayar tashi mu mata maki. Na da aka ce an hore muku, an hore muku kogi, wannan ba shine hujjan abin da aka kamo daga kogin, kogin ba sai an yanka ba, saboda kogi ya riga an hore shi. Inda a ce
ظاهرة وباطنة.
Allah madaukin sarki yake mu gani ba annallaha, lalle Allah sakkara lakum ma fi samawati, ya hore muku abin da ke cikin samai, abin da ke cikin samai kawai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke nan ƙasa Allah ya hore mana shi. To kenan idan duk abin da ke ƙasa Allah ya hore mana, idan ma'anar horewa shine ba sai an yanka ba, saniya ina take? A nan ƙasa take. Rago a ina yake? A nan ƙasa yake. Tinkiya a ina take? A nan ƙasa take. Kenan muna da buƙatar mu yanka su? Ba mu da buƙatar sai mu yanka su. Kenan idan kalmar sakkara da ita ka dogara kace shi yasa kifi ba za a yanka ba, shi yake nuna cewa ba za a yanka ba. Kamin mu je kiran shi da nama, ya ce sakarar ba lita'kulu, dan ku ci. Allah ya riga ya hore muku abin da ake buƙata kai ku yi me? Ku ci.
عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
To idan Allah madaukin sarki ya yi amfani da kalmar cewa wato ku ci nama.
Ku ji tsoron Allah, kada Kuna jiran Gyara.
Ku ci me? Nama. Ya kira shi da cewa ku ci.
Sosai da sosai.
To dabbobi ma da akuya da saniya da rago, dukansu Allah madaukin sarki ya ce ku ci. Kenan idan kalmar ku ci ita ta mai da shi ya zama halal a ci ba sai an yanka ba, to kenan sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba, ba sai mun yanka ba. Idan saboda an kira kifi da nama lahaman shi yasa ba sai an yanka ba, to rago da sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba. A lokacin layya da jininsu da naman baya samun Ubangiji. Kenan rago shi ma nama ne ko ba nama ba ne? Nama ne. Saniya ma nama ne ko ba nama ba ne? Kenan dan ayar can ta yi magana akan kalmar nama, saboda shi kace ba sai an yanka ba, sauran dabbobi ma sai mu daina yankawa. Sannan kaza laushi ya fi naman duka wani nama da ake da shi, babu wanda yake da laushi ya zama fresh kamar naman kifi. Shi yasa Allah ya kira shi da lahaman tariyan. Wannan ba shine hujja na cewa ba za a yanka ba. Saboda haka ayar daga farkon ta har ƙarshen ta, ɗan Kala Kato, abin da take karantarwa shine kifi ya halatta. A ayar daga farkon ta har ƙarshen ta babu inda Allah madaukin sarki ya ce ba sai kun yanka ba, babu shi. To amma ga tambaya, da Allah madaukin sarki ya zo yin magana akan abin da za a ci, sai Allah ya ce wa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum.
وكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Wa innahu lafisqu. Yayi ana rama. Muna ta da ana rama ne saboda ka san ɗan Kala Kato. Akwai dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni? Babu dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni. Kenan dan Allah ya ce lahaman ɗariyar ɗanyen nama, sai ka ce wannan shine hujjar ba sai an yanka ba. Alhali Allah ya, to a wannan lokaci da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai aiki, ba wai da lahaman ɗariyan ba.
Ana rama.
Akramakallah.
Suratul Baqara.
Na'am.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدحم
والدم ولحم الخنزير.
الخنزير وما أهل به.
Bahara saniya ma da ke kan ƙasa ɗin ita ma an ce sakkara lakum ma fi samawati wa ma fil ard. Gidan ba hujja ba ne. Dole sai ka kawo wannan ayar da Allah ya ce kada ba sai kun yanka kifi ba, shi ba sai kun yanka ba.
Na'am.
Ba ke wanke za ka yi ta yi ba. Wannan ayar da ka karanta babu inda cikin ba kan magana ma yanka take magana ba gaba ɗaya. Waɗannan su ne ayoyin da suke magana akan yanka, wace dabba za a yanka, wace ce ba za a yanka ba. Ayoyin suka ce ko ma menene sai an yanka za a ci.
Na'am.
Abin da ya fidda kifi shine da annabi ya zo ce a'a, dan Kala Kato baya da kifi, yana da jini. Ana rama.
Akramakallah.
Ko ba cikin Suratul Ma'ida.
Na'am.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu.
حرمت عليكم الميتة والدحم ولحم الخنزير.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة.
Ya isa haka. Maitatu, duk abin da ya mutu ba a yanka ba, Allah ya ce na haramta muku. Kifi yana ciki ko ba ciki? Shi wancan laman ɗari yadda yana ciki ko ba ciki? Yana ciki. Sai ka kawo ayar da Allah ya ce ba za a yanka ba. Ba wai ka ce a ai shi kifi da aka zo kansa Allah ya ce kawai na san hore muku kogi, saboda haka duk abin da ke cikin kogi tunda Allah ya riga ya ce ya hore shi, to sauran abubuwan ma Allah ya hore su. Shi yasa kawai aka ce lita'kulu, kawai domin ku ci, su ma dabbobin cewa aka ku ci. Ai shi da an kawo shi sunan shi lahama, nama ne, to sauran ma Allah ya ce lai yana da lahadu kuma su ma nama ne. Ɗariyan mai laushi dan ya fi su laushi ba shi da hujjar cewa ba za a yanka ba. Sai an samu nasin da ya ce ba za a yi ba, nasin da ya ce ba za a yi maka ba.
إنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
Ya isa haka. Allah ya ce qul ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa mutanen duniya gaba ɗaya, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. A duk wahayin da Allah ya yi mun ban samu abin da Allah ya ce mun haramun ne kada a ci ba. Ala ta'imin yat'amuhu, ga dukkan wani mai ci da zai ci, mai ɗanɗanawa da zai ɗanɗana, ban ga wani abu da Allah ya ce mun haramun ne bai yadda ba, illa an ya kuna maita, sai dai in abin ya mutu ba a yanka ba. Sai ya mutu, kifi yana ciki, yana ciki, shi ma in ya mutu ba a yanka ba, ba za a ci ba. Dogaro da aya. Akuya tana ciki, tana ciki. Illa an yakuna maita, lafazi ne am, kowanne ya shafa. To ina ne aka ce banda kifi ba sai an yanka shi ba?
Sunnar Annabi Muhammad.
A sunnar Manzon Allah. Ba daga sakkara aka samo ba, ba daga lita'akulu aka samo ba, ba da an kira shi lahama aka samo ba, ba da an ce ɗariyan shi ya nuna ba za a yanka ba. Wannan dukkan su babu kalmomi, ba kalmar da ta nuna cewa ba sai an yanka ba. Katon jahil ya halatta mana. Sai ya ambaci kifi, ya ambaci me?
Fara.
Fara. Na'am. Ya menene ƙwaron wake da yasa ba za mu muka ce ya halatta, da ƙwari da ke iya shiga cikin abinci, dalilin da yasa su suka halatta, asalin halaccin daga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah dan Kala Kato ya ansa tambayar mu bisa nassi na Qur'ani mai girma. Mai ansa? Ya ci jarabawa dan bai ci jarabawa. Dan Kala Kato, jama'a sun ce ka faɗi.
Atan zero.
Zero, wani irin zero? Mai kai da kunnuwa, yau ma mai kai da kunnuwa ka samu. To ga tambaya wacce da kanta zan tsaya. Dan Kala Kato ya ce shi fa ba duka hadisai yake faɗa da su ba. Ƙarya ne? Ya ce hadisan da yake faɗa da su su ne wanda suke karantar da ta'addanci ko waɗanda suka rage darajar Annabi Muhammad Suka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ne da biyu, hadisan da ke karanta da ta'addanci ko suka taɓa darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko hadisan da suke haɗa gaba cikin al'umma. Irin waɗannan hadisan su ne bai aiki da su. To nan labarin tambaye ku, wannan hadisin da Annabi ce an halatta mana mu ci kifi da fara ko da ba a yanka ba, wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi ko an samu mana? To me yasa dan Kala Kato ya ƙaryata shi? Kenan ƙarya yake yi, hadisan Annabi gaba ɗaya yake gaba da su. Ba magana hadisin ya taɓa darajar Annabi. Wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi? Wannan hadisin da ya ce a shafar mai sun kifi ta dace yake koyarwa? Gaba ke haɗa tsakanin musulmi? Mata tarbiyya yake yi? To me yasa dan Kala Kato ka ƙaryata hadisin kai faɗa da shi? Dan ka rena wa yan ɗariƙa hankali, wani faɗa masa cewa ni abin da yasa nake faɗa da hadisan nan saboda sun ci mutuncin manzon Allah. Musulun ɗin nan a ciki aka ce iyayen Annabi suna wuta, Buharin nan a cikin aka ce. To shi wannan hadisin cewa iyayen Annabi na wuta, ba ku an samu ba shi hadisin? To me yasa ka ƙaryata shi? In dai damuwar ka shine kare darajar Annabi, faɗa min inda wannan hadisi ya taɓa darajar Annabi. In damuwar ka hana ta'addanci, ba ka yarda da Ubangiji a katilan nasa ta yashhadu an la ilaha illallah ba, wannan ta'addanci yake karantarwa. To shi wannan hadisi faɗa min ta'addanci da ya karantar, da ya ce mu sha farfesun kifi ko ya mutu ba matsala, kuma kai ma matsiyaci kana sha, amma ko baka yarda da hadisin ba. Dan rashin kunya ka je ka karanto aya da bata da alaka da ansar gaba ɗayanta. Kenan rera wa ƴan ɗariƙu hankali kai. Kai sai gaba da gaba ka ce ba da hadisi annabi kake faɗa da su ba. Eh, to ai akwai hadisan da hadisi inda daga annabi ne kwara ɗaya bai mutumin da ya ce Buhari gaba ɗaya shi karta ce, Muslim karta ce, caca ce, hadisi dubu nawa ne a cikinsu? A cikinsu ma hadda hadisan ku na musulunci, buniyar islamu ala kamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, hadisin bai yarda da shi ba. Ka ce musulmi ne wannan? Ka yi ɗan ƙara kato ka ci zero a wannan tambaya. Allah ya haɗa mu da kai gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu. Ina magana da mahaddatan nan na ce kada fasto.
Su riƙa nuna ka.